ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana ranar Juma'a, wanda kamar yadda yake a kalanda ta Musulunci, yau an yi declaring shi ne 1 ga watan Rajab a kirgar Sultan na Sokoto. Saboda kaɗai ke na yau ga watan Rajab, hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1440 daga Makka zuwa Madina. Allah ƙara mana imani da aiki na ƙwarai da kuma kusanci ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan shine daidai da 8 ga watan 3, ma'ana Maris, shekara ta 2019 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Huɗuba za ta tattauna ne akan rayuwar ɗaya daga cikin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda cikinsu ma ya zama jarumi kuma abun koyi, sa'an nan abun a tilawan tarihinsa domin koyon darussa da suke cike da shi a wannan a rayuwa. Haka dukkan sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam suka kasance, kowane za ka ga cewa akwai wata baiwa ta musamman da Allah madaukakin sarki ya masa, wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ambaci irin wannan baiwan domin ya ƙarfafa su. Kalmomi na yabo na musamman wanda ya ma kowane daga cikin sahabbansa a irin ɓangaren da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya ya fice. A wannan sahabi shine Umair bin Wahab. Sahabi ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kamar galibi daga cikin sahaban ba kai tsaye suka samu suka karɓi musulunci ba, sai bayan da aka yi gwagwarmaya ko kuma wani abu ya faru wanda ya zama shine sanadiyar shigarsu musulunci. Shi wannan sahabi, Allah madaukin sarki ya albarkace shi da jarunta, kuma yana da ƙwaƙwalwa da kaifin hankali tun kafin ma ya kasance musulmi. Saboda haka nan ake ji da shi a duniya ta kafirci na Laraba a wannan lokacin. Tarihi ya nuna cewa ya halarci yaƙin Badar a ɓangaren waɗanda suke kafirai a lokacin nan domin mara musu baya ko kuma domin taimakonsu. Umair cikin ayyukansa ko kuma da jaruntan da yake da ita, wato mutane suna ganin cewa abin da duk ya fuskanta zai samu nasara a kansa. Daga cikin waɗannan abubuwan da ya taɓa fuskanta shine niyyan da ya yi na kashe ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma wannan niyyar ita ta zama sanadiyar kasancewarsa musulmi. Ya yi magana ta sirri da ɗaya daga cikin aminai ko kuma abokansa, wanda yake a duniya babu wanda ya san da wannan magana ko kuma wannan alkawari da suka yi a tsakaninsu. Saboda haka nan ya tafi wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da takobinsa da niyan ya kashe manzo sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka ce ga Umair ya zo, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a bar shi ya shigo. Bayan da ya shigo, manzo sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi cewa mene manufanka, me ya kawo ka? Ya faɗi wani abu daban, ce banda wannan kuma sai me? Ya ce banda wannan babu wani abu. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kun yi magana da wane, ma'ana Safwan, a lokaci kaza, kuma ga abin da ya kawo ka, ga abin da za ka. Take ya ce wannan abin babu wanda ya san wannan maganan a duniya ga baki ɗaya. Saboda haka ya yi imanin cewa ba dai Safwan ya faɗa ba, saboda sun yi alkawari, kuma ko a lokacin nan Larabawa suna kiyaye alkawari da sirri kuma idan an ba su. Saboda haka ya san cewa wannan abun ba mutum ba ne ba.
Ba wani ne ya bashi labari ba, saboda haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya bashi labari. Don haka nan kawai take ya yi shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Umair a take ya musulunta, ya karɓi kalmar shahada. Kafin nan Umar yake cewa, wato ba wanda yake kyama, yana daga cikin mutanen da yake kyamansu kamar yadda kake kyaman dabba irin su aladu da sauransu. Amma daga musuluntarsa sai ya ji yana daga cikin mutanen da yake masu wani irin so kamar yadda yake son ko fiye da yadda yake son wasu daga cikin 'ya'yansa. Kun ga harka kenan wanda ta shafi imani. To ya yi abubuwa daban-daban kafin musuluntarsa na cutar da musulmi da musulunci. Ya yi abubuwa masu yawa na ya cutar da wannan, ya cutar da wancan saboda kasancewarsa musulmi. Take ya yi alkawarin cewa duk inda ya je ya yi wata cutarwa ko ya kai wata shirka ko ya kai wani saƙo ko ya yi wani cutarwa ga musulunci da musulmi, to sai ya je ya kai musulunci kuma a wannan wurin. Ma'ana ya goge wancan aikin da ya yi na barna, ya canza shi da kyau aiki kyakkyawa. Shi yasa Allah madaukin sarki ma alqur'ani yake cewa idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa atabi sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kayi ɗabi'u waɗanda yake kyawawa, sai ka ga cewa wanda tsakaninka da shi akwai adawa, rashin jituwa, ya koma kamar wani aboki masoyi. Manzo sallallahu alaihi ya ce kuma me ka bibiyi munanan ayyuka ta hanyar yin kyawawa. Ka yi mummunan aiki wanda yake bai dace ba, sai ka tuba ka zo ka yi kyakkyawan aiki. To abinda tasirin da zaka samu a wannan kyakkyawan aiki shine tamhuha, zai share wancan mummunan aikin da kai a farko. Saboda haka nan sai ya zama cewa an maida wancan aikin da kai ayyuka na lada. To shi yasa ake son kullum mutum musulmi ya zama mai duba gaba, mai duba baya. Idan ya duba ya ga rayuwar da ya ratso, irin ayyukan da ya yi na ƙwarai, ya gode ma Allah maɗaukin sarki, sa'an nan ya ƙarfafa waɗannan ayyuka, ya yabo ga Allah maɗaukin sarki da ya ba shi dama da iko na yin wannan aikin. Sannan idan ya duba ya ga irin abin da yake yi ko ya yi na barna ko mummuna, to ya tausaya ma kansa, ya firgita, ya kaddara cewa da Allah zai karɓi rayuwarsa a irin wannan lokacin ba zai sha ba. Saboda haka nan sai ya ƙoƙari ya zama ya tuba. Sa'an nan inda duk ya je wata barna, sai ya ƙoƙari ya je ya aikin da yake zai shafe wannan barnan ne. Amma akwai alamun asara ga musulmin da zai ga kansa a cikin halaka ko cikin barna, amma kwata-kwata babu niyan dawowa ma, balle ma har a zo a tuba. Wannan akwai hatsari mai yawa a cikin wato irin wannan rayuwa. Kar mutum ya yarda ya zama cewa rayuwarsa irin haka take. Sai sa kullum ya zama muna binciken kawunanmu, abinda muka aikata da abinda muke aikatawa yanzu, na ƙwarai ne muka aikata da har yanzu shi muke yi muna ƙarfafa shi, ko kuma mummuna muka aikata da sa'an nan a yanzu kuma me muke yi, muna kan shi ne har yanzu, ko kuma muna tuba muna canzawa da kyakkyawan aiki. Wa atbir sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To alaƙan rayuwar Umair da wannan tarihin shine da abinda muke ciki a yanzu ko kuma muke fuskanta, a musamman zaɓuɓɓuka da za a gabatar na jihohi, na gwamnoni da kuma 'yan majalisunsu da shugabannin ƙananan hukumomi, shine cewa kowane mutum ya zama cewa shi mai ma'addininsa aiki ne. Kada ka yarda da kowane irin taimako da za ka iya bada, komin ƙanƙantarsa da kake ganin ƙarami ne, kar ka yarda ya zama cewa wato ka taimaka wajen ruguza addinin musulunci. Akwai zance wanda yake malamai suna cewa ba hadisi bane, magana ce daga cikin maganar manya, cewa kowane daga cikin ku yana tsare ma musulunci wata kafa, saboda ka karka yadda a ci musulunci da yaƙi daga kafan da kake tsare musulunci. Zai yi kai jami'in tsaro ne, karka yadda ya zama cewa amma musulunci wato zagon ƙasa.
Ko an ci mutuncin wani musulmi ta hanyar aikinka ba tare da haƙƙinsa ba. Ko kai ɗan kasuwa ne, kar ka yadda ya zama cewa an ƙulla da kai an saida ma mutane kayan da bai dace ba, kaya wanda yake wato na jabu. Ko kai ma'aikacin gwamnati ne, kar ka yadda ya zama cewa an ƙulla da kai an je an yi ha'inci, an yi babakere, an ci dukiyar gwamnati, ana ganin cewa wato kasanka ne ma ka ci. Ko malami ne, ya zama cewa an ƙulla da kai an yi abin da yake bai dace ba na cin amanar ilimin da Allah maɗaukin sarki ya baka. Kowane fanni kake na rayuwa, to akwai wani abu da kake tsare ma musulunci da musulmi, to kar ka yadda ya zama cewa an ci musulunci da yaƙi ta wannan ɓangaren. A munasabar wannan, duk wanda yake da katin zaɓe, to akwai abin da zai tarbe wa musulunci ta wannan katin zaɓe nasa. Idan ya zauna gida ya ce, "A'a, ai an riga an gama tun da an yi na zaɓen shugaban ƙasa," ko kuma, "A ai duk ma musulmai ne, saboda haka nan ba sai na fito ba." To cikin musulman nan dole akwai wani wanda ya fi wani. Saboda haka idan baka je ka zaɓi wanda ya fi ɗin ba, ka bari, to ka zaɓi wancan wanda shine wanda aka fi. In kuma suka kasance ga baki ɗayansu ba musulmai ba ne ba, to akwai baƙi ƙirin kuma akwai baƙi-baƙi. Idan ka bari baƙi ƙirin ta hau, alhali kuma ga baƙi-baƙi wanda yake akwai alamun wani tausayi ko kuma da wani ɗan karkata zuwa ga taimakawa musulmi da musulmi, sai ka ƙi, to sai Allah madaukin sarki ya tambaye ka, saboda ka bari an ci musulunci da yaƙi ta wannan abin da yake za ka iya tarbewa. Saboda haka nan a munasaba muna kira ga 'yan uwa ga baki ɗaya cewa kar mutum ya je ya kwanta ya ce, "A'a, ai shi ba zai fito ba, wannan zaɓen baya da muhimmanci." Wallahi tallahi yana da muhimmanci, yana da muhimmanci, musamman idan an duba ƙalubalen da muke fuskanta a wasu daga cikin jihohin ma arewacin ƙasar nan. Muna fuskantar ƙalubale mai tsananin gaske. Ka ɗauka jihar Benue alal misali, ka ɗauka jihar Nasarawa, wanda ake raɗe-raɗe, ban san tabbacin ba, amma ina jin gaskiya ne, 'yan takara guda biyu waɗanda ba musulmi ba sun zo sun haɗe, alhali kuma akwai 'yan takara musulmi su huɗu, ina jin har yanzu ba a samu kansu ba. To idan musulmi suka zo suka rabu, waɗancan sun zo sun haɗu, duk ga baki ɗaya 'yan uwansu za su zaɓe su. Sa'an nan za a samu wasu musulman waɗanda yake ba su san abin da suke ba, su ma su zaɓe su. Sannan su kuma wannan musulman ga baki ɗaya, wasu sun jefa ma wannan, wasu sun jefa ma wannan, wasu sun jefa ma wannan, shikenan magana karewa ta tabbata. Sa'an nan Plateau ita ma tana daga cikin jihohin da ake da ƙalubale mai tsanani. Saboda haka duk 'yan waɗannan jihohi ana kira zuwa gare su su ba da taimakonsu na zuwa su jefa ƙuri'ansu, su zaɓi wanda yake dama-dama. Kada a bar baƙi ƙirin ya ci gaba, domin baƙi ƙirin ɗin an ga tasirinsa, an ga abin da baƙi ƙirin ɗin ya yi a baya na halaka rayuka da dukiyoyi, kuma har yanzu ba daina aka yi ba, sai dai abin ya yi sauƙi saboda baƙi-baƙi ne ya zo. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana magani. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Siyasan ta zo wani iri a wannan karan, har ya zama ana ganin cewa, ko kuma wasu mutane na ɗaukan cewa wata fatin kamar coci ne ta yi rajistan wannan fatin, saboda haka nan lazim ne mabiyin wannan addinin ya zaɓe su. Kun ga wannan dole ne sai musulmi ya zama yana da hankali, ya zama yana da faɗaka, kuma yana da saiti, sa'an nan zai samu dace. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, Allah ya kare mu daga nadama, Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai, Allah maɗaukin sarki kuma ya kare mu, ya kare mana addinin mu, Allah ya taimaki musulunci da musulmi, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Duk mai nufin mu da alkhairi, Allah maɗaukin sarki ya mashi sakamako na alkhairi. Duk mai nufin mu da sharri, sawa'un yana ciki ko waje, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana maganin sa. Wassalamu alaikum.